أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا نبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
ولما رجع صلى الله عليه وسلم من الحديبية.
To muna cikin bayani akan wato fasalin da ya bayani akan sakatarorin annabi da kuma marubuta ga annabi sallallahu alaihi wasallama. To ya ce wa amma
ولما رجع صلى الله عليه وسلم.
Lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya dawo daga yaƙin Hudaybiya, wato a shekara ta shida daga hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, lokacin da ya dawo daga Hudaybiya,
نعم، كتب إلى الروم.
To sai ya rubuta wa sarkin ƙasar Rum takarda, ma'ana sai ya rubuta masa wasiƙa.
نعم.
Sai ita ce wasiƙa ta farko da annabi sallama ya fara aikawa zuwa sarakuna na duniya.
نعم، فقيل إنهم لا يقرؤون كتابا.
Sai aka ce da annabi sallama su fa ba sa karanta duk wata wasiƙa da aka kai musu.
إلا أن يكون مختوما.
Sai in an mata sitamfi, sai in an buga mata sitamfi a jikinta.
فاتخذ خاتما من فضة.
Sallallahu alaihi wasallama sai annabi ce a to ai shi ma tunda haka ne a yi masa wato sitamfi na azurfa.
ونقش فيه ثلاثة أسطر.
Sai aka yi masa sadara uku a jikinsa.
نعم، محمد
Sallallahu alaihi wasallama sai aka rubuta manzala sallama a sadara wadda take ta ƙasa, a ƙasa sai aka rubuta saboda ladabi ga manzo Allah, sai yasa aka fara rubuta Muhammadu a ƙasa.
نعم، ورسول سطر.
Rasulun. Rasulun sai aka yi a saman Muhammadu.
نعم، والله سطر.
Sai aka rubuta Allahu a sama. Sai ya zama na in ka ɗauka daga sama Allahu ne, in ka ɗauka kuma daga ƙasa sai ka ce Muhammadun Rasulullahi. Ba ko daga sama Allahu za a fara gani, sau wato ga ya aiko kuma Muhammad wannan mai wannan suna. Wata hikima ce a cikin tsarin abu. Allahu ya aiko mai wannan suna. In ko za ka zo sai ka ce Muhammadun Rasulun Lahi.
نعم، وختم به الكتاب.
Manzala sallama sai sa aka yimka aka buga stamfin a jikin wannan wato ainihin takarda da ya rubuta wa sarkin Romawa.
نعم، وكتب إلى هرقل.
To wannan abin da ya yi tun daga wannan lokacin sai ya zama na annabi sallama yana da stamfi. Duk wata wasiƙa da za ta fito daga gurin annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya zama sai an buga mata stamfi. Ana buga wannan stamfin to kowa ya san daga wajen annabi take. Idan ko aka ga takarda an yi aiki ba da wannan stamfin ba, to tabbas ba daga wajen annabi take ba. Shi yasa kuma tun daga lokacin sai aka samu sunna daga waɗanda suke alƙalai da waɗanda suke sarakuna ba sa fidda takarda a tun daga wannan lokacin na musulunci sai da wannan stamfin a ciki. To kuma har yanzu a zamanin haka. Yasa duk wanda Allah ya bashi wata dama ko wani iko ko wani kamfani ko wani guri, in zai yi stamfin to ya tuna annabi sallama shi yake stamfi akan takardar da za ta fita daga ofis ɗinsa. In ya yi hakan sai ga ya samu lada akan iya wannan stamfin da zai buga, ya ishe shi lada don kwaikwaita manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kada a dinga yin abin da ka annabi ya fara ya zama sunna, sarakuna suke yi da alƙalai. To duk wanda ya zo zai buga stamfi a cikin takardar to sai ya tuno annabi yana yi, sai ya samu ladan koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
وكتب إلى هرقل.
Manzo Allah sallama kuma ya rubuta wasiƙa zuwa Kaisar, wato Hirakalu.
نعم، بسم الله الرحمن الرحيم.
To ga abin da manzo Allah sallama ya rubuta masa.
نعم، من محمد رسول الله.
Sallallahu alaihi wasallama. Domin duk sanda annabi sallama ya zo zai yi aike, yakan tambayi sahabbai waye zai iya kai mun takardar nan. Ba kawai ta san mutum yake ce zo ka tafi ba, sai kan ce waye zai iya kai min wannan takardar, manyan ɗiku bi kitabi haza, waye zai iya kai min wannan takardar tawa. To a wannan lokaci wanda Allah ya azurta shi sai ya ce to ya Rasulullahi zan iya. To shi a wannan za a je wajen Hirakalu sai Dihiyatul Kalbi, wani sahabi wanda yake kai kama da manzon Allah a wajen halittar da Allah ya masa. Wasu ran in sahabbai ma sun gan shi daga nesa sai su ci annabi ne ya tafi. So da haka shi manzon Allah kansa yake ce masa ma Dihiyatu, wato kana kama da ni. A wata ruwaya kuma ga ce a ai Dihiyatu mala'ika Jibril duk sanda zai zo gurin annabi da siffar sa yake zuwa.
Sayyidina Ja'far bin Ali bin Aqi, Ja'far bin sai Abi Talibin, kanin Sayyidina Ali, shi ya fi kwatankwanta kama da annabi. So da haka shine ma manzo Allah ya masa shaida ya ce ashbata khalqi wa khulqi. Ja'far, zo na ganka kayi kama da ni a halitta da ɗabi'a. Sai na Ja'far ya tashi dinga rawa a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi ma a Dihiyatu, shi kuma malaika Jibril yakan ɗauki siffarsa saboda kyawun halittar da Allah ya masa, yakan zo da ita gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce wa zai kai min wasiƙa zuwa Hirakal ni ko in bashi aljanna? An isa da ita. Wa zai min ni ko in bashi aljanna? Hirakal ya ce ya Rasulullahi, in dai na je koyaya, in dai na kai ta ga manzo Allah ya ce in dai ka kai, aljanna ta tabbata a gare ka. Shine Hiraka, shine Dihiyatu ya ɗauki wannan wasiƙa zuwa ga wato ainihin Hirakal, shine ake cewa Kaisar. To ga abin da manzo Allah ya rubuta a cikin wannan wasiƙar tasa. Farko sai fara bismillahir rahmanir rahim min Muhammadun Rasulullah ko min Muhammadin Rasulullah. Wannan wasiƙa daga Muhammadu ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
إلى هرقل عظيم
Zuwa ga Hirakalu, shugaban ƙasar Rum.
سلام على من اتبع الهدى.
A wata ruwaya wata Buhari cewa ya ila Kaisar sahibar Rumi, e zuwa ga Kaisaru dan wato ainihin shugaban ƙasar Rum. Ga abin da annabi ya ce:
سلام على من اتبع الهدى.
Aminci ya tabbata ga duk wanda ya bi shari'a. Amincin Allah ya tabbata ga duk wanda ya bi shari'a.
أما بعد.
Bayan wannan,
فإني أدعوك بدعاية الإسلام.
Hirakalu, ina kiranka irin kira ga addinin musulunci, ina kiranka da kiran addinin musulunci.
أسلم تسلم.
Ka miƙa wuya sai ka kuɓuta.
يؤتك الله أجرك مرتين.
Allah fa zai baka lada har riɓi biyu.
نعم، فإن توليت.
Amma in ka ƙi, ka juya baya, kai tsaurin kai,
فإن عليك إثم الأريسيين.
To kana da zunubin, nauyin zunubin duk manoman da suke wajenka, ma'ana duk jama'arka, saboda manoma ne. Yace to kana da nauyin zunubinsu.
نعم، ويا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء
Sallama sai karanta wannan aya a cikin surat Ali Imrana, ya ce ya ahlal kitabi, ya kuma zuwa littafi, ta'alau, ku zo, ila kalimatin, zuwa wata kalma, sawa'in bainana wa bainakum, wadda da ni da ku duk akan ta muke, mun yadda da ita. Ita ce me?
ألا نعبد إلا الله.
Shi ne ku zo mu bauta, ba wanda za mu bauta ma in ba Allah ba.
ولا نشرك به شيئا.
Ba za mu taɓa tarar da bautar Allah da wani ba.
ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله.
Kuma kada wani a cikin mu, mu musulmi da ku ahlul kitabi, su riƙi wani littafi ko ubangiji ba Allah ba.
فإن تولوا.
Idan kuka juya baya,
فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون.
to mu ku shaida ba za mu juya, mu miƙa wa Allah da marin.
رواه البخاري.
Imam Bukhari ya fitar da wannan hadisin.
وأرسل صلى الله عليه وسلم الكتاب إلى هرقل.
Wannan ita ce wasiƙar da manzo Allah sallama ya rubuta zuwa wato ainihin Hirakalu. Kuma a shekara ta 6 kamar yadda aka faɗa ya aikata Sayyidina Dihiyatul Kalbi, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya aika ta ne tare da Dihiyatul Kalbi.
فلما قرئ غضب.
To a sanda aka karanta wa Hirakal wannan takarda,
نعم، غضب ابن أخي قيصر.
sai ɗan uwansa, wato ɗan uwan shi Kaisaru, ɗan uwan babansa, kama amminsa, sai fushi ya kama shi, sai ransa ya ɓaci.
غضبا شديدا.
Fushi ba mai tsanani yake fushi.
وقال.
Sai yake cewa da shi Hirakalu: Ba ni littafi, ba ni wasiƙa da aka maka gani.
أرنا الكتاب. فقال.
Sai ya ce da shi, Saboda shi ya fi shi hankali.
وما تصنع به؟ نعم.
Me kake so kai da wannan wasiƙa bayan gashi an karanta kowa ya ji? Me za ka yi da ita?
فقال.
Sai shi wannan baffa na sai ya ce,
إنه بدأ بنفسه وسماك صاحب الروم.
Yanzu ya zai dan ya aiko da takarda ya fara gabatar da kansa, sai dai ce maka min Muhammadin Rasulullahi, sannan zai ce ila Hiraqal azimin Rumi, wato shi gabe kama da kai. Eh, kaji me ake cewa mugayen babba da ya ko? Ya ce ya za iya wannan abin ya rubuta shi ne gaba da kai? Ai kamata ya fara sa sunanka, ya nuna ɗaukakan mulkinka da darajarka kafin ya fara sa sunansa.
فقال له عمه.
Sai shi ammun yake cewa da shi,
والله إنك لضعيف الرأي.
A kai, baka da hankali sosai. Eh, baka da dogon tunani, kana da raunin tunani, kana da raunin tunani.
أن أرمي كتاب رجل.
Bi kitabi rajulin yatihi namusul akbar, kana so in wofintar da wannan wasiƙar da mutumin da mala'ika ne mafi ɗaukaka yake zuwa masa, ita kake so in wofintar?
لئن كان رسول الله صلى الله
To bara in gaya maka, in har ya tabbata wannan mutumin annabin Allah ne,
إنه لأحق أن يبدأ بنفسه.
To ya fi cancanta ya gabatar da kansa domin ya fi kowa.
نعم، وقد صدق.
Wala kad sadaka, kuma da gaske ya yi gaskiya don mala'ika ne ke zuwa masa.
نعم، أنا صاحب الروم.
Ya yi gaskiya da ya fara gabatar da sunansa akan shugaban ƙasar Rum.
نعم، ثم أمر بإنزال دحية وإكرامه.
Sai maza sai shi Hirakalu ya ce to a sauko da Rihiyatu, a bashi gurin zama kuma a kyautata masa.
نعم، وقوله.
To faɗinsa da ya ce
فإن عليك إثم الأريس.
Fa inna alayka ismal arisiyina.
أي فإن عليك مع إثمك.
Tare da cewa kai mai zunubi ne, to da zunubinka da zunubin mabiyanka duk za a haɗe maka su.
نعم، والأريسي.
Arisiyun alfallahun, su ne manoma.
نعم.
Wannan ita ce wasiƙar da Hirakalu mazala ya rubuta masa zuwa ga Hirakalu, wanda aka je ya karɓa.
نعم، وقد كتب صلى الله عليه وسلم إلى كسرى.
Annabi sallama kuma ya kuma rubuta wasiƙa zuwa Kisra Anusharwana, a Kisra Anusharwana.
بسم الله الرحمن.
Manzo Allah sallama ga nassin abin da ya rubuta masa: Bismillahir rahmanir rahim.
من محمد رسول الله.
Daga manzo Annabi Muhammad manzon Allah.
إلى كسرى عظيم فارس.
Zuwa ga Kisra shugaban ƙasar Farisa. Kaga duk wancan wasiƙa da Annabi ya rubuta ba cin mutunci a ciki, ba wulakanci, ba bakan magana. To haka ake son lafuzza su kasance, haka ake son magana da shugabanni su kasance. Ba wai yadda za ka yi wa sa'anka ko abokinka ko haka za ka yi wa shugaba magana ba. Shi duk sanda za ka yi wa babba magana, to ka nuna girman nasa. Manzo Allah ne sai ce ila azimin rumi, zuwa ga maɗaukaki mafi girma a ƙasar Rumawa. Kaga duk abin da yake tunani a cikin zuciyarsa, to an bashi wannan darajar tasa. To kada ka ga mai daraja yana cikin darajarsa ka ce za ka wulaƙanta shi, ba za ku shirya da shi ba. Eh, ka bashi girmansa da Allah ya bashi, ka bashi martabarsa da abin da Allah ya bashi, ko kai magana da shi da tausassassiyar murya. Ba kai za ka tursasa masa abin da za ka yi ba, a'a, kai kana nema yi maka ne saboda matsayin kujerar da Allah ya bashi. Kujerar ake kallo, ba shi shakhsiyarsa ba. Za ka kowa ya iya magana da babba. In za ka yi magana da wanka, ga lafazin da za ka yi. In za ka yi magana da sa'anka, ga lafazin da za ka yi. In za ka yi magana da na kasa da kai, ga lafazin da za ka yi. In za ka yi magana da malaminka, ga lafazin da za ka yi. In za ka yi magana da ɗalibinka, ga lafazin da za ka yi. In za ka yi magana da abokin karatunka, ga lafazin da za ka yi. In magana za ka yi da babanka ko ƙanin babanka, haka haka, kowa da irin a bambancin mutum da dabba kenan. Ita duk ba ta iya bambancewa. Shi kuma sun an ba shi hankali yana bambance irin waɗannan abubuwa. Kowa yana ajiye shi a matsayinsa. Kai yanzu sai an ce maka girmama wane, kaga babanka ya girmama shi, to har sai an ce girmama wane? Ai da ganin inda babanka ta zube ta gaida shi, to ya kai ka san wannan yana da daraja, yana da daraja. To kai ma to haka haka rayuwar take.
سلام على من اتبع.
Manzo Allah sallama shi ma sai masa wancan usulubin: amincin Allah ya tabbata ga duk wanda suka tsaya suka bi shari'a.
وآمن بالله ورسوله.
Wanda amince tabbata ga wanda suka yi imani ga Allah da manzansa.
وشهد أن لا إله إلا الله وحده.
Amincin Allah ya tabbata ga wanda suka shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah maɗayanci wanda ba shi da abokin tarayya.
وأن محمدا عبده ورسوله.
Amincin Allah ya tabbata ga wanda suka shaida annabi Muhammadu bawa ne na Allah kuma manzo ne na Allah.
أدعوك بدعاية الله عز وجل.
Ina kiranka zuwa ga addinin Allah wanda yake mai girma da buwaya.
فإني رسول الله إلى الناس كلهم.
Ni da na aiko ma wasiƙan nan, ni ne manzan Allah a cikin halitta gaba ɗaya.
لأنذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين.
Ya aiko ni ne dan in gargaɗi waɗanda suke kan addini matabbaci, su ne man kana hayya, wanda suke kan addini tabbatacce, ma'ana wanda zuciyarsu take rayayya. Wa yahiqqal qawlu alal kafirina, kuma abin da ya faɗa na narkon azaba ya tabbata ga wanda suka bijire suka juya masa baya.
أسلم.
Ka miƙa wuya.
تسلم.
Za ka kuɓuta. Ka miƙa wuya, ka kuɓuta.
فإن نعم، فإن توليت.
Idan kai taurin kai kaki.
فعليك إثم المجوس.
To duk zunubin majusawa suna wuyanka. In ka musulunta, majusawa za su musulunta, ka samu ladansu. In ka ƙi musulunta, to majusawa ba za su musulunta ba, kuma duk zunubin da suka yi yana kanka, ga kuma naka da ka aikata. Shi ne ake cewa wai annasu ala dini muluki. Su mutane suna kan addinin shugabanninsu ne, suna kan addinin shugabanninsu. Da aka bawa wato sarakuna dama ta gudanar da addinai da shugabanci a cikin al'umma, sai zama kusan duk ƙasar Hausa musulunci ne ke jagoranta ta, saboda shugabanninsu musulmai ne, shugabannin musulmai ne. To in za ka zo tsarin siyasa, sai abin ya canja, sai ya zama na kowa ma yana iya yin abin da ya ga dama. Inda an aka samu, ba ka taɓa samun mai Yahudi ko kafiri ko Kirista a cikin musulmai ba. Shine sai aka ba su can Sabon Gari, a lokacin wajiyar gari ce nesa, na lokacin ba irin su brigade ba, abubuwa irin wa'annan. Ya ce kawai a ba su Sabon Gari, nan ne matattara su. Duk wani arne a nan za su yi duk abin da suke so. Wani musulmi sai ya gama rayuwarsa a cikin birni ma bai taɓa fita daga cikin fadala ba, bai taɓa zuwa wani ƙauye ba. Saboda haka ba ma zai ga kiristoci suna yin wani abu ba. Amma da aka da mulkin siyasa ko mulkin kowa yana da dama, to sai aka ba da wannan dama, sai ga arne ma a cikin garinka, arne a kusa da gidanka, ga gidanka ga gidan arne. Ba ma irin a ce ka je wajen su Kaduna ko Abuja, da za mu a gida ma arnan ma daban, mutum wannan yana arna ne ƴaƴansa, wannan kuma musulmai ne, wannan sun masallaci, wannan sun tafi coci, to haka. Amma mu har yanzu sai kaga sarakunan mu musulmai ne, kuma suna ƙoƙarin tsayawa akan abin da ya shafi musulunci. To za ga akwai saukin irin waɗannan abubuwa. Saboda haka in shugaba ya karɓa abu, to da yawa da yawa za ka samu mutanensa su ma sun karɓi wannan abu. Sa ba wani addini, ba wani mai tasiri a addini da ya tasiri a addini ba tare da shugabanni ba, ba tare da shugabanni ba. Duk wanda kaga ya samu kaiwa gaci inda yake buƙata, to shugabanni ne suka tsaya masa. Yanzu Imam Maliku a lokacin yana matsayin malamin duniya, ai sarakunan Banul Abbas su suka tsaya kan Imam Maliku kai da fata, sai lamarin Imam Maliku ya bunƙasa, wanda har sarakunan suke ɗauko 'ya'yansu masu kawo Imam Maliku ya koyar da su. Har kuma in sun zo sai Madina ziyarar Annabi, sai sun zo makarantar Imam Maliku, sai sun nuna martaba da Allah ya ba Imam Maliku da darajar ilimin da yake da ita. To saboda haka sai duk duniya sai ta ɗauki Imam Maliku. Shi yana Madina, amma masarauta tana Bagadada. So da haka duk abin da za a yi a Bagadada sai a tambayi Imam Maliku. Ga shi ba shi kaɗai ne wanda yake malami ba, ga su irin su Laisu bin Sa'ad, manya-manyan malamai a duniya, amma saboda su sarakunan sun karkata ga Imamu Maliku, sai zama Imamu Maliku shi yake cida a wannan lokacin, shi yake cida. So da haka babu wani wanda ya kai gaci ba tare da shugabanni ba. Ko a malaman zamani ɗin da kake ji kake gani, in kaga an ce malam wani ya yi shuhura ka ji shi, to shugabanni ne suka ɗaure masa gindi. Shugabanni ne suka ɗaure masa gindi. In za su yi taro shi ne, in za su yi shawara shi ne, in suna da mu'amala shi ne. To yanzu yanzu ga zance a nemi malam wani, a sa malam wani, sai ka nan sai ka ji yana ta cida, yana ta cida, yana ta cida. To shugabanni ne suka sa shi. Amma in shugabanni suka ce ba sai da kai, to ina mai tabbatar maka ba inda za ka je. Allah ya ba wa shugabanni wannan ƙarfin. To shi yasa manzala ne ta yi sai ya nemi shugabanninsu. In kuka musulunta, to duk al'umma ku za ta musulunta. In kuka ƙi miƙa wuya, al'umma ku za ta miƙa wuya ba.
وبعث الكتاب إلى كسرى مع عبد الله بن حذافة.
To shi wannan wasiƙar da manzo Allah zai rubuta, sai ya ba wa Abdullahi bin Huzafata As-Sahabi, ya ce je ya kai masa wannan wasiƙar.
السهمي. فلما قرئ عليه.
Da aka je aka karantawa Kisra wannan takardar ta manzo Allah, Shi ana kawo masa ce, ni za a yi wannan magana, ni za a faɗa wannan kalmar, sai ya kikkita wannan takarda, sai ya gata.
مزقه. نعم، فبلغ ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai Annabi sallama labari ya isan masa cewa fa ga abin da Kisra yi wa takardarka.
فقال.
Sai Annabi sallama ya masa mummuna addu'a, ya ce, Allah ka keta mulkinsa shi ma.
مزق ملكه. نعم، وفي كتاب الأموال.
Ya zo a cikin Kitabul Amwal.
لأبي عبيد.
Da littafin Abu Ubaidin.
عن عمير بن إسحاق.
Daga Umairu bin Ishaqa.
قال: كتب رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى كسرى وقيصر.
Yace: Annabi sallama ya rubuta wasiƙa ga Kisra da Kaisaru.
فأما كسرى فلما قرأ الكتاب
Amma shi Kisra, da ya karanta wasiƙan manzon Allah, sai ya keta ta.
مزقه. وأما قيصر
Amma shi Kaisaru na farko, da ya karanta wannan wasiƙa ta manzon Allah, sai ya nannaɗe ta.
فلما قرأ الكتاب طواه. ثم رفعه.
Sannan sai ya ajiye ta a guri mai daraja.
نعم. فقال رسول
Da labari ya isa wajen Annabi sallama, sai manzon Allah ya ce:
أما هؤلاء
waɗancan da suka keta takardata, Wallahi sai an kekketa mulkinsu, sai sun ga wulakanci, sai sun ga tozarta.
فيمزقون. وأما هؤلاء
Amma waɗannan suka yi saru,
فسيكون لهم بقية.
To za su samu ma mamaya, sai an gaje su a mulkinsu, jikokinsu sai sun gaji mulkin. Shi ko Kisra bala Kaisar ba adam, daga shi an gama wannan mulkin, ba zai ƙara tasiri a duniya ba. Haka wannan mummunan addu'a ta manzo Allah ta bi shi.
وروي أنه لما جاءه جواب كسرى
An rawaito lokacin da amsar ta Kisra ta zo wajen manzo Allah, sai annabi ya ce:
قال: مزق ملك
Muzzika mulku, ai shi ya karya mulkinsa. Yadda ya yaga takardar nan, to da kansa ya yaga mulkinsa.
ولما جاءه جواب هرقل
Amma da bayanin Hirakal ya zo wa manzon Allah, sai ya masa kyakkyawar addu'a.
قال: ثبت ملكه.
Annabi ya ce: Allah tabbatar da mulkinsa. Ai ya girmama mu. Ka san shi dan adam ba abin da yake so irin ka mutunta shi. Duk kaskancinsa, to yana da buƙata ka girmama shi a matsayinsa na human being, dan adam da Allah ya halicce shi, to yana son martabawa, ko baya son kaskanci. Kowaye duk yadda yake, baya son ka kaskanta shi, amma yana son ka mutunta shi, ka nuna darajarsa. To kai kuma da Allah ya baka wata yadda ma, sai gaba wanda zaka wulaƙanta sai bayan Allah. To shi yasa kai ma sai Allah ya nuna maka iyakarka, sai Allah ya nuna maka kaskancinka kuma a gaban su. Shi yasa ba a san Allah ya baka wata dama ka dinga nuna isa a kanta, sai Allah ya kaskanta ka a kanta.
وكتب صلى الله عليه وسلم إلى النجاشي.
Shi yasa su Kaisaru, sai Allah tabaraka ta'ala ya sa suka riƙa yin mulki, suka riƙa yin mulki har zuwa bayan su, sai da ta gaji wannan mulkin nasu, sai da ta gaji wannan mulki nasu.
وكتب صلى الله عليه وسلم إلى النجاشي.
Takarda ta uku ko wasiƙa ta uku da manzo Allah sallama ya rubuta, ya rubuta ta ne zuwa ƙasar Afirka. Can an rubuta wa gima-giman masu mulki na duniya. Akwai ƙasar Rome da kuma ƙasar Farisa, da annabi ya rubuta musu takarda. To kuma yanzu gashi ya danno Afirka, sai ya rubuta takarda zuwa ga Asuhumatu, shine wato Najashi, sarkin wato ainihin Ethiopia, Habasha.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Annabi yake cewa da shi: Bismillahir rahmanir rahim.
من محمد رسول الله.
Daga sayyidina Rasulullahi.
نعم. إلى النجاشي.
Zuwa ga sarki Najashi.
ملك الحبشة.
Shugaban ƙasar Habasha.
نعم.
Shugaban Habashawa.
أما بعد.
Annabi ya ce masa bayan haka:
فإني أحمد إليك الله.
Ni ina taya ka gode ma Allah.
الذي لا إله إلا هو الملك
Allah da ba wani Ubangiji Mamallaki tsarkakakke, mai amintarwa, wanda yake abin nufa da buƙata.
المهيمن. نعم. وأشهد أن عيسى ابن مريم.
Kuma ina shaidawa Annabi Isa ruhin ɗan Maryam ruhi ne na Allah.
نعم. وكلمته ألقاها إلى مريم البتول.
Kuma kalmarsa ce wadda ya jefa ta a cikin Nana Maryamu Albatul, wadda bata taba aure ba.
نعم. الطيبة.
Wadda take tsarkakakkiya kuma katangaggiya, bata taba aikata alfasha ba.
حملت بعيسى.
Yana jefa mata wannan kalmar, sai ta samu ciki ga Isa.
نعم. فخلقه من روحه.
Sai Allah ya halicci Annabi Isa daga ruhaniyarsa.
ونفخه.
Da ainihin busassa.
كما خلق آدم بيده.
Kamar yadda Allah ya halicci Annabi Adamu da ƙudurarsa.
نعم. وإني أدعوك إلى الله وحده لا شريك له.
Wato wannan haka yake a wajen Masihiyawa, wato wanda suke a tsarin Yahudanci, addinin Annabi Isa. Addinin Annabi Isa sun tabbatar a cikin Injila tasu Annabi Isa ba Allah ba ne, ɗa ne na Maryam, kuma shi ɗin nan ruhi ne daga ruhin Ubangiji. An haife shi ba uba, ba a kuma taɓa kusatan mahaifiyarsa ba, ita kuma bata taɓa yin aure ba, ba a taɓa samun ta da wani mummunan abu ba. Sai manzo Allah ya ɗauko masa wancan tarihi da ke cikin littafin su, sai ya kunsa a mabuɗin wasiƙar tasa. Sai ya ce da shi, bayan ya gaya masa wannan abin da ya tabbata ya sani, sai ya ce da shi: inni ad'uka ila Allah, ina kiranka zuwa ga Allah wahdahu, madayanci, la sharika lahu, wanda ba shi da abokin tarayya.
نعم. إلى الله وحده لا شريك نعم. والموالاة على طاعته.
Ina kiranka ka bibi, ka tsaya akan bin Allah.
نعم. وأن تتبعني.
Kuma ga wasiƙa ta nan ta zo ma, ina so ka bi ni.
وتؤمن بالذي جاءني.
Kan ina so ka yi imani da abin da aka bani.
نعم.
Ni ba sarki ba ne, ka yi imani da abin da Ubangiji ya aiko da shi.
نعم. فإني رسول الله.
Tabbas, tabbas ni manzan Allah ne.
نعم.
Tabbas ni manzan Allah ne.
وإني أدعوك وجنودك
Ni ina gayyata ka, ina kiranka da kai da rundunarka zuwa ga Allah tabaraka ta'ala, ka bar abin da kake, ka dawo zuwa ga addini na.
إلى الله تعالى. نعم. وقد بلغت.
Ni na isan maka da saƙona.
ونصحت.
Ne maka nasiha ta abin da ka san shi.
فاقبلوا نصيحتي.
Amma ina fata za ka karɓi wannan nasihar tawa.
نعم. وقد بعثت إليكم ابن عمي جعفر.
Ga ɗan amina nan da babana da babansa uwa ɗaya uba ɗaya, shine Jafar, kaga ƙanina kenan.
نعم.
To ga ƙanina nan na aiko maka.
نعم.
Kaga da ke waje ne na wahala, waje ne na tashin hankali. Manzo Allah sai ya tura ɗan uwansa. Kai ku yanzu gurin na samu ne sai ka tura ɗanka ko ɗan uwanka. In na wahala ne ko sai ka tura bayi. Eh, sai ka tura bayinka.
ومعه نفر من المسلمين.
Tare da Ja'faru ga wasu jama'a nan daga musulmai wanda suka yi imani da ni, na haɗo su sun rako shi.
نعم. والسلام على من اتبع الهدى.
Amince tabbata ga duk wanda ya bi shari'a.
وبعث الكتاب مع عمير بن أمية الضمري.
Wannan wasiƙar da manzo Allah ya rubuta, ya rubuta ya haɗa ta da Amr bin Umayyah ad-Damari.
نعم. فقال النجاشي:
To ana zuwa sai Najashi ya ce,
أشهد بالله إنه النبي أمي الذي ينظر
da ya karanta wannan wasiƙar, ana karanta masa kawai sai ya sauko daga kan kujerarsa ta mulki, ya karɓi takardar ya riƙe, sai ce na shaida wanda ya aiko da takardar nan annabi ne mai takama da wahayi,
نعم. الذي ينظره أهل الكتاب.
wanda dama ahlul kitabu shi suke saurare.
نعم.
An gaya mana mabashiran bi nabiyyati min ba'di ismuhu, to shi muke jira, mun yadda.
نعم. وإن بشارة موسى براكب.
Biraki kuma shi ne wanda Annabi Musa ya ce zai zama yana hawa jaki.
نعم. كبشارة عيسى براكب الجمل.
Kuma shi muka ga Annabi Isa ya ce zai bayyana yana hawa raƙumi. Wannan sifar manzo Allah ce. Eh, wata ran ya hau raƙumi, wata ran ya hau doki, wata ran ma ka shi a jaki. Har sai da ya faɗo daga kan jaki ma manzo Allah ya tsage wa kashi. Dan a tabbata shi din ne wanda aka faɗa a cikin wancan wato ainihin attaura cewa zai zo kuma zai hau jaki har sai ya balle.
صلى الله عليه
Sai gashi ya zo ya hau jakin, kuma jakin ya kada shi kuma ya tsagewa a hannunsa.
صلى الله عليه وسلم.
Saboda tabbatar wace shekara dubbai aka ba da bisharar zai bayyana.
نعم. ثم كتب النجاشي جواب الكتاب إلى النبي صلى الله عليه وسلم.
To shi da aka ba da jashi ya yi faɗi wannan, kaga a fili ya ne kamar ya ne kamar ya mi ƙauya. To amma sai manya-manyan 'yan fada suka riƙa kallonsa, duk ƙasaitar mulkin nan naka. Shi aini daga ƙasar jaziratul arabi inda ko ruwa babu, shi zai aiko ma da takarda ka sauko daga kan kujerarka ka ce wani za ka miƙa masa wuya. Da ya karanta sai yake cewa da su, to wannan takardar duk mai hankali in yana neman alheri in ya karanta ta zai nutsu da ita. Amma ku bari, ina da mataimaka 'yan fada, 'yan majalisa ta, za mu ɗan tattauna da su kafin mu ga abin da hali zai yi. Ku ɗan jira ne, zan ga yadda zan tattauna da 'yan majalisa ta. Kenan sai ya ƙyale su. To me ya tashi zai ba da amsa?
ثم كتب النجاشي جواب الكتاب إلى النبي صلى الله عليه وسلم.
Da ya gama tattaunawa da su, aka yi maslaha, aka gamsu. To da 'yan sarki ya kai sarki, To baya ɗaukar ra'ayinsa shine tabbataccen ra'ayi, sai ya saka maganar a cikin mataimakansa, kamar yadda muka je a cikin tarihin Sayyidatina Bilkisu ko da aka karanta bin ulqiya ilayya kitabu ko sai ke cewa da su, to fanzur ma za ta, wai me kuke gani ne? Ga takarda an aiko min da ita, me kuke gani? Suka ce haba, Allah ya ba mu ƙarfi, ya ba mu kaza, yi mana kaza, yi mana kaza. Ta ce a innal muluka iza dakhalu qaryatan ne afsaduha wa ja'alu izzata ahliha ne. Ba ku da hankali, kazalika yaf'aluna. Ai in sarki ya tinƙahu ya kai matsayi har da zai iya aikin tsuntsu, to irin wa'annan mutane in suka zo gari ai tarwatsa garin suke, shugabannin ne suke komawa baki. Duk wannan mulkin namu da kuke gani, in ya zo da wata runduna tasa, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai kun koma baki. Amma ku bari, fa inni mursilatun ilayhi bi hadiyatin fa naziratun bi ma bi za ku ga yanzu zan ga me za a yi. Ni ku banni da kyakkyawar ra'ayina. Duk inda shugaba yake, in dai ya zama shugaba, to akwai wani percentage na kaifin hankali da basira da Allah yake bashi akan wanda yake jagoranta. Ko ba aikin kwasar kashi ne, ya ce wani shugaba ne, ko in ya tsaya ce kai wannan ai zai fi tsami da yawa, ku zuba kalanzir a ciki, ku sa kalanzir kafin wani ya ce a ku sa hoda kafin a zuwa, ko wani ya ce a ku zuba toka. Sarki ne, shugaba ne akan wannan abu. Sai ce to ku bari mu ga yadda za a yi kenan. To shi ma sai ce to ku saurara in tattauna da su. To kuma dama mu haka Allah ya gaya manzo Allah, wa shawirhum fil amri, in za ka yi abu to kakka yanke, kai shawara. To kai kuma kada a zo wajen shawarar ka dage cewa ni ba abin da na gani dole shi za a yi. A'a, in an ce ɗaya, biyu, wani, uku suka haɗa akan abu, duk yadda abun kai kaga ya fi kyau a gurinka, to Allah haƙura ka ƙyale a jarraba wancan. Kada ka ce a'a ni fa ba a yi ba, in dai ba a yi kaza ba. A ka zama anani. Anani shine wanda in dai ba abin da ya yi ba to ba daidai ba ne. To shi kuma wannan shine wato wanda ya kowa girman kai a duniya, cewa ya yadda ra'ayinsa shine gaskiya, baya ganin gaskiya a hannun wani, iya tunaninsa ita ke hange ita ce daidai. To wannan kuskure. In dai an zauna za a yi shawara, ka ba da shawararka, wani ya ba da tasa, sai aka goyi bayan shawarar wani, to waɗanda suka goyi bayan shawarar wancan suka fi yawa, to Allah ka haƙura da daɗin rai ka karɓi wannan, ajiye taka amana. In an jarraba an gaba ce nasara ba, sai ka ce ko za a jarraba wannan da na kawo. Amma ba a lokacin ka dage har a jami'ar batta da kai ba, ko kuma sanda aka goyi bayan wace ka ce ni ba zan ba, ai na ba da shawara an ki ɗauka, ni babu bana. Ka zama anani, ko babu wanda ya fi ka girman kai. In dai mutane sun haɗa an ce kaza, to je ka, sai ka yadda a zartar da wannan abun, kuma a kuma ka taimaka ta da duk kaga za a samu nasara. In ya tabbata ba yi nasara ba, sai a sake zama, sai ka da shawara ka, wata ila a nan sai a ɗauka kuma a ga nasararta. So da kada ka ringa tunanin kai ra'ayinka shi kaɗai ne, ko kana mulkin mutane abin da ka ga dama. Duk shugaba yana da council. Ko mu a nan Kano ba ana cewa duk Laraba ana zama council meeting ba? Duk abin da za a yi a gurin za a tabbatar da shi. A matsayinsa na gwamna sai ya tabbatar. Shugaban kasa yana da council meeting da ministocinsa da za a zauna, duk abin da za a yi a wannan satin sai ya tabbatar, za a yi kaza, an kawo rahoton kaza, za a yi kaza, duk a nan ake yi. To kai ma kai ko da masani a makaranta ba yana meeting da malamai ba? Eh, ya yi meeting da malamai, an ce kaza, an ce kaza. To kai wani kana da kanti da yaranka, in ka isa kana irin wannan taron. In an kulle yau, in an kulle za mu zauna da ku, gaskiya abu kaza yanzu ya koma kaza, kuma kaza nake so a yi, kaza za mu, kaza za wani kaza kaza, a tsara komai a tsare. To haka ake da buƙata. To Najashi sai ce ku saurara in tattauna da su. Da aka tattauna sai ya rubuta amsa, ga amsarsa.
Bismillahir Rahmanir
Ya ce bismillahir rahmanir rahim.
Ila Muhammadin Rasulillahi.
Ya amsa kenan. Ya amsa, ya ce na rubuta wannan takarda zuwa ga Muhammadu manzon Allah.
Minan Najashi.
Daga, kaga bai ce azimul wato Habasha ce ba, kawai sai ce daga Najashi, Asbumatu shine sunana.
سلام عليك
Ya Rasulallah, amince tabbata gare ka ya annabin Allah. Malam Afirka fa muna ba da matsayi babba. Kaga duk wayancan da aka yi ba wanda ya irin wannan lafazin, amma shi ana gaya masa musulunci ya shiga zuciyar, ya ce assalamu alaika ko salamun alaika ya Rasulallahi wa rahmatullahi wa barakatuhu allazi la ilaha illa huwa. Amincin Allah ya tabbata gare ka ya ma'aikin Allah, wanda yake da rahamar Allah su tabbata gare ka da albarkar Allah, Allah da ba wani Ubangiji in ba shi ba, allazi hadani lil islam, Allah da yake ya shirya da ni zuwa ga addinin nan naka, ina miƙa maka wuya ya Muhammadu. Kaga wannan madala'i ce, amsa ce kai tsaye daga duk wancan saƙon da manzo Allah ya aika masa. Wa salamu ala man ittaba al-huda, sai ya buɗe ta da ita kawai. To ni na miƙa wuya zuwa gare ka, Allah zai hada ni lil islam, wanda ya shirye ni zuwa ga musulunta.
نعم، أما بعد.
To bayan haka.
فقد بلغني كتابك يا رسول الله.
To littafin da ka aiko min ya ma'aikin Allah. Kaga ba ya shiga cikin sahabbai, irin kalmar da suke faɗa masa ita yake faɗa masa. Yace amincin Allah ya tabbata a gare ka ya Muhammad, ya Rasulullahi, haƙiƙa saƙonka ya zo min.
وما ذكرت من أمر عيسى.
Duk abin da ka faɗa game da lamarin Annabi Isa.
ورب السماء والأرض.
Na rantse ma da ubangijin sammai da ƙasai.
إن عيسى لا يزيد على ما ذكرت.
Me fufurukan, na rantse ma da Allah, abin da ka faɗa akan Annabi Isa, wannan abin da ka ba da bishara akan Annabi Isa, Annabi Isa matsayinsa bai ƙara ba daga abin da ka faɗa daidai da fatar da take jikin ƙwallon dabino. An san fatar ƙwallon dabino ai ko? In ka taɓa ta hannunka za ka ji ya take. Wannan fatar sufurku kenan, wannan fatar ta cikin ƙwallon dabino, ai kaga yadda da take dai ya lulu ko? Yace to wallahi Annabi Isa matsayinsa bai ƙara daga kaurin wannan abin ba. Wato kaiwa matuƙa ne wajen cewa yadda Annabi Isa yake haka maza Allah ya faɗa.
نعم، إنه كما ذكرت.
Yadda ka faɗa ɗin nan haka yake, yadda ka faɗa. Wato ɗan aike ne na Allah, kuma ɗa ne ga namar Maryamu, ruhi ne da Allah, Allah ya busa a cikinta, ba Allah ba ne, ba ɗan Allah ba ne. Mu ma kan haka muke.
وقد عرفنا ما بعثت به إلينا.
Abin duk da ka aiko mana da shi mun gamsu, mun gamsu da shi.
فأشهد أنك رسول الله.
To kuma ga tabbas ɗin nan, ga tabbas ɗin nan. Yace na shaida kai annabin Allah ne da gaske, na faɗi wannan magana ba yaudara.
نعم، مصدقا.
Abin gaskatawa ne, ba yaudara a cikinta, ba tsoro na ji na faɗi ta ba.
وقد بايعتك.
Kuma na miƙa ma wuya, ga baya a tanin na turo.
وبايعت بن عمك.
Na yi wa ɗan amminka baya a ba ma kai ba, shi da ka turo na miƙa masa wuya na.
وأسلمت على يديه لله رب العالمين.
Na miƙa wuya zuwa gare shi. Wa salamtu ma Sulaiman lillahi rabbil alamin. Ni ma na miƙa wuya ga wannan ɗan sako naka ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ubangijin talikai.
وقد بعثت إليك بابني.
To in ƙara tabbatar maka na gamsu, na yarda, ga ɗana nan na haɗo su da shi. Kasan duk wanda ya ɗauki ɗansa fa ya baka, ko ka koyar da shi ko ka riƙe shi, to fa ya gama duk mutunta ka da zai ya gama mutunta ka. Saboda duk yadda ya baka ɗansa haka yake so ɗansa ya kasance kamar kai, dan yana ganin abin da ɗansa zai iya koya a gunka, shi yasa ya yarda ya baka ɗan. Shi yasa a matsayinsa na shugaba, a matsayinsa na shugaban ƙasa na ƙasa guda shi yake jagoranta, ga wanda bai taɓa gani ba, daga saƙo a takarda ya miƙa wuya, bai taɓa zuwa inda yake ba, kuma ya ce ga ɗana nan a taure shi. Ba za ka gani imtihanin Allah ba, ƙyale Allah. In dai ka ce a in kai imani, a ba sai tumu annama khalaqnakum abasa, kuna ga da wasa na halice ku zan ƙyale ku? A a, wala nabluwannakum bi shay, wallahi sai na jarrabe ku, sai na jarrabe ku. A hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuna. In dai kai imani, shi kaga duk wanda manzo Allah ya aika wasiƙa ba wanda ya wannan jara'a ta imani irin sa, har kuma ya ɗauki sadaukarwa ya miƙa wa manzo Allah. Sai Allah ya ce to bari in jarraba an gani da gaske ne.
Sai ce to ga ɗana nan na aiko tare da shi.
وإن شئت أتيتك بنفسي.
In ka so, Wallahi ni da kaina zan zo. Ni zan baro mulkin da kujerar da komai, zan zo wurinka.
فعلت يا رسول الله.
In dai kai min izini to zan taho, ba zan baro jama'an nan ba sai ka min izini, amma ga ɗana nan ku taho.
نعم.
In ka yadda zan taso gaba ɗaya za mu tafi wurinka.
نعم. فإني أشهد أن ما تقوله حق.
Dan ni na tabbatar abin da ka faɗa ɗin nan gaskiya ne.
والسلام عليك ورحمة الله.
Amincin Allah ya tabbata a gare ka wa rahmatullahi wa barakatuhu, shine sakonsa. Ga ɗana nan a tafi da shi. Sannan me?
ثم إنه أرسل في نفسا.
Ibnahu, shikenan. Sai ya haɗo shi da mutum 60.
نعم، في إثر من أرسله.
Daga wanda manzo Allah ya aiko su sai na Ja'far bin Abi Talib ɗin nan.
من عنده مع جعفر بن أبي طالب.
Sai wato Najashi ya sa mutum 60 tare da ɗansa, sannan ya haɗa wata irin hadiya ga kawutacciya. Kasan sarki ya isa sarki zai yi kyauta, baya kyauta karamar kyauta. Zai haɗo, sai ya haɗo su da shi, ce da shi to ga sunan a tafi.
نعم، فغرق ابنه.
Ai da aka taho za a tsallako ruwa Bahar Maliya a shigo, a dawowar da suka taho kawai jirgin da ɗan da mutumin nan da mutanen suke ciki su 60, sai igiyar ruwa ta zo ta taho da su, suka ritse a cikin Bahar Maliya. Bai ƙaraso Madina ba, ɗansa ya musulunta amma bai ƙaraso Madina ba, akan hanya ya mutu. Ɗansa babba wanda yake cewa waliyin ahadi shine zai wakilce shi in baya nan in ya mutu. Sai Allah ya fara cewa to bari an jarraba imanin gani. Bai ƙaraso gurin annabi ba sai aka kashe shi a cikin ruwa.
ووافى جعفر.
A yayin mutum nan ne ai sai a ce ai wani an haɗu da bakar kafa ko eh daga karɓa abu kuma bala'i ya fara zuwa masa, ko daga shiga kaza ne abu kaza ya fara lalacewa a wajena. A'a, Allah ne ya jarraba ya gani.
ووافى جعفر وأصحابه رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ai sai dina Ja'far da sauran waɗanda suka rage suka dawo wurin manzo Allah ba su kauda mutum 70 ba.
وكانوا 70 رجلا.
Kaji ba su haura mutum 70 ba suka dawo wajen manzo Allah.
عليهم ثياب الصوف.
A sanda suka zo wajen manzo Allah ma suna tare da riga wadda yake an yi ta da jemammiyar fata, ita ce suf, wato rigar dabbobi.
منهم 62 من الحبشة.
Daga cikinsu akwai mutum wato 62 daga mutanen Habasha.
وثمانية من أهل الشام.
Akwai mutum takwas daga mutanen Sham.
فقرأ عليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ana zuwa manzo Allah sallama bai tare su da wani abu sai tare su da Alqur'ani.
سورة ياسين.
Sai karanta musu surati Yasin.
إلى آخرها.
Har zuwa ƙarshen ta.
نعم.
Me ya faru? Ai suna jin surati Yasin malam ba sai kuka ba, sai kuka, sai kuka, suka yi ta kuka dukkan su suka ce sun yi imani da manzo Allah.
وقالوا ما أشبه هذا بما كان ينزل على عيسى.
Suka ce Me mamakin wannan abin da ake karanta mana irinsa ne Allah ya sauko wa Annabi Isa.
وفيهم أنزل الله.
A cikin waɗannan mutane na mutanen Najashi Allah ya sauko da manzo Allah sallama wannan sura.
ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا.
Ai da yawa.
إنا نصارى.
Ai da yawa za ka same su waɗanda suke mafi tsananin kusaci, mafi soyuwa ga addinin musulunci, sunan da suka zo suka yi imani da manzo Allah, a wanda suka taho a matsayin su na nasara, sai ga shi mai sun koma musulmai saboda gaskiyar da suka ji daga cikin Alkur'ani.
إلى آخر الآية.
Har zuwa ƙarshen aya.
لأنهم كانوا من أصحاب الصوامع.
Domin ai su dama suna da masallacinsu, suna da coci-cocinsu da suke ibada a cikinta.
والسفروق علاقة ما بين النواة
Sufuruku wal kishiri, wato bawon da ke jikin ƙwallon dabino da kuma ƙwayar dabino.
نعم.
Wannan ƙwallon to fatarsa ita ce sufuruka.
نعم. وكتب عليه الصلاة والسلام إلى المقوقس.
To sai mu tashi nan ko? To wannan yana daga abin da shi Asumatu ya rubuta ga Annabi sallama, kuma daga baya Allah tabaraka ta'ala ya sa shi Asumatu ɗin nan ya yi wafati, sai ya rasu. Da ya rasu bayan ya yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya rasu a watan Rajab a shekara ta 9 daga hijiran manzo Allah. Wato tun daga nan sai ilaka ta kullu tsakaninsa da manzo Allah. Annabi yana aika masa, shi ko lokaci lokaci sai aiko da manzo Allah hadiya, alheri, ma'ana kyauta.
Sai ba manzo Allah. Ana zaune wata rana kawai sai manzo Allah ya ce da sahabbai, ku tashi. Yana Madina, ce ku tashi. Aka tashi, ce mu tafi musalla, ma'ana masallacin Idi. Aka fita bayan gari, ana zaton lafiya lafiya. Annabi ya ce Najashi ne ya mutu yanzu nan, shi ne ku tsaya za mu yi masa sallah. Ba gawar, ita ake cewa salatul ga'ibi. Ba gawar a gabansu. Wata ruwa ka ce mala'ika Jibril ne ya dago wa annabi ita gawar, aka dago masa ita sai ya mata sallah. Wata ruwa ka ce tana can a inda take, kawai kashafi ne aka yi wa manzo Allah cewa ga inda gawar take. Annabi ya fita bayan gari kawai ya juya inda gurin yake yi mata sallah. Asuhumatu shine ya tabbata cewa me musulmi ne, amma bai taɓa ganin annabi ba, bai taɓa haɗuwa da annabi ba, sai dai sako tsakaninsa da annabi, amma bai taɓa ganin manzo Allah ba, amma dai ya yi imani da annabi. Yasa ake riskar da shi a cikin sahabbai. Amma wasu ka ce gaskiya ba sahabi ba ne, tabi'i. Da menene ma'anar tabi'i? Me ma'anar sahabi? Wanda ya ga annabi, ya yi imani da annabi, ko ai shi ne sahabi. To shi bai ga annabi ba, amma ya ga wanda suka ga annabi, kuma har annabin ya yi masa sallah. To shi ne inda iskalin yake. In har annabi ya yi masa sallah, to ai dan yana musulmi ne. To in ba bai ga annabi a zahiri ba, to ya gan shi a baɗin. Saboda ka annabi masa sallah, yasa wasu suka riskar da shi a cikin sahabbai, wasu suka ce tabi'i ne. Allah ya ba mu albarkarsa, Allah ya ba mu albarkarsa. Asu wata kenan. To sai mu tashi muka kukisko.
نعم.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح
لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
بسم الله.
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم.
To Bismillahir rahmanir rahim.
نعم. نعم. ومن ذلك
To yana daga haka.
نعم، أنه خرج يوما.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito wata rana, wato ita ce rana ta uku da rashin lafiya ta tsananta ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, rana ta tsananta ga ma'aikin Allah. Sai manzo Allah sallama ya fito Yana wato ɗau, yana mai fama da ciwon kai, ya tsaure kansa, ya tamke kansa.
موعوكا. قد عصب رأسه.
Shine ya daure, ya tamke kansa.
حتى جلس على المنبر.
Manzo sallama ya sa a sake zaunar da shi akan mumbari, sai ya zauna.
واجتمع الناس إليه.
Ana manzo Allah ana ganin ya fito, ba sai kowa ya zo, aka yi da fifi, aka cika inda manzo Allah yake.
نعم. فحمد الله.
Manzo Allah da ya ga sahabbai sun cika, sai ya gode wa Allah.
وأثنى عليه.
Ya yabo ga Ubangiji.
ثم قال: أما بعد.
Sai Annabi sallama ya ce: Bayan haka,
أيها الناس.
Ya ku jama'a.
فإنه قد دنا مني خروج من بين أظهركم.
Wallahi ƙarshen fitawa ta a cikin ku ta zo. Wannan gaya mukun da nake ita ce ƙarshen fitowar da zan yi ku gani. Magana ta gaskiya, wannan ita ce ƙarshen fitowar da zan yi ku gani.
فمن كنت جلدت
Sallallahu alaihi wasallam. Wanda duk ya san na taɓa dukansa a baya ban sani ba, Da Allah ga bayana.
فهذا ظهري.
Manzo Allah ya kwaye riga ya ce to ya zo ya rama. Kar ka zaci wai zaka ci haƙƙin wani Allah ya yafe maka. Kar ka zaci zaka cuci wani Allah ya baka. In har annabi zai bar duniya yana cewa wanda ya sanye masa wani abu ba daidai ba ya zo ya rama, kada ya ji wa Allah da haƙƙin wani. To ka kiyaye Allah, ka kiyaye haƙƙin bayan Allah. Ya ce wanda duk ya san na taɓa dukansa a bayansa ko a jikinsa ban sani ba, ya zo ga bayana, ya zo ya rama.
فليستعجل.
Falyastaqit, ya zo ya rama.
ومن كنت أخذت له مالا.
Wanda na san na taɓa karɓan masa kuɗi
فهذا مالي.
ba tare da haƙƙinsa ba, ga kuɗi na, ya zo ya ɗauka.
فليأخذ.
Ya zo ya karɓa.
ومن كنت شتمت له عرضا.
Wanda na taɓa ciwo mutunci, na taɓa zagan masa iyaye, ko na taɓa ci masa mutunci, na taɓa taɓa masa alfarman mutuncinsa, ya zo yanzu ya rama a kaina.
فليستقد. وإن أحبكم إلي.
Mafi soyuwar ku a wajena yau.
من أخذ شيئا كان له علي.
Wanda ya zo ya karɓi duk wani haƙƙinsa da yake wajena, kai ya yafe, ya zo ya karɓi haƙƙinsa da yake hannuna. To shine shi na fi ƙauna a rayuwata.
أو أو حللني فيه.
Ko kuma ya ce ya yafe min amma ya buɗi baki ya faɗa da shi, ya sanar da ni ya yafe min in ba zai iya ramawa ba.
فلقيت الله وأنا طيب النفس.
Abin da ya sa so nake na haɗu da Allah ina mai daɗin zuciya, ba haƙƙin kowa a wuya. Rasulullahi yake faɗin wannan. La yaghfiru Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Amma ga shi abin da yake faɗa, ku zo wanda ya san da wani abu nasa a duniya ya zo ya karɓa. Ya zo in ya san yana da haƙƙi ko ta cin mutunci ko na duka ko na dukiya, ya zo ya karɓa.
قال له رجل:
A take sai wani cikin sahabbai ya tashi ya ce:
تذكر مر بك
Yawma bika miskinu, ya Rasulullahi, ka tuna wata rana da wani almajiri ya zo maka.
فأمرتني فأعطيته 3 دراهم.
Sai ka duba ba abin da za ka bashi, ka ce wani akwai dirhami 3.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لفضل بن عباس:
Sai na ɗauke wannan dirhami 3 na bashi a maimakon ka. Ai an fahimta. Da Allah ku kula ku wannan sinariya. Cewa yi an zo ana neman sadaka, annabi ya taba babu misali, sai ce to ko akwai dan dirhami 3? Ce eh akwai. Sai to sai ya ɗauka sai ya bashi. Kaga an kai ne me zaka ce? Ai kamar babu komai ko? Ai ya ma wuce kamar ba ai komai ba. Da Allah akwai abu kaza, ce eh to shikenan. To sai ya ce to Rasulullah, ka tuna wannan ranar? Sai manzo Allah ya ce na tuna. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce li Fadl ibn Abbas da ɗansa Fadl ko kaninsa Fadl dan Abbas.
اعطه يا فضل.
Sai ce Fadl, ɗauki wannan dirhami ukun ka biya shi.
نعم. فأمره فجلس.
Sai manzo Allah ya ce to ka bashi, je ka zauna. Aka bashi dirhami ukun sai ya zauna.
ثم قال: أيها الناس، من كان عليه شيء فليرده.
Sai ya annabi ya ce: Jama'a, wanda duk yake da wani abu na Allah a gunsa to ya dawo da shi. Wanda ya san ya ɗauki wani abu kayan Allah to ya dawo da shi.
ولا يقولن رجل هذا فضوح.
Haza fuduhun. Kada wani ya ce dawo da wannan abin da zai yi wai kunya ce, zai kunyata da ya ɗauki wani abu a wajen yaƙi ba a bashi ba, ko ya ɗauki wani abu a cikin kayan ganima kafin a raba, to yanzu ya dawo da shi. Kuma kada ya ji cewa wai kunyata zai yi in ya dawo da shi.
فإن فضوح الدنيا من فضوح الآخرة.
Aisau kunyar duniya ta fi sauƙi daga kunyar lahira.
فقال رجل:
A take sai wani sahabi shi ma nan ya miƙe.
عندي 3 دراهم.
Galiltu ha fi sabilillah.
في سبيل الله،
Ya Rasulullah, akwai dirhami 3 da aka yi yaƙin dan ɗaukaka addinin Allah kan araba. Na ɗauki dirhami 3 a ciki na buƙata.
كنت محتاجا
Ilaiha, a lokacin ina cikin tsananin buƙata. Kafin araba na ɗauki dirhami 3. Ko ban gaya maka ba.
قال: يا فضل خذها منه.
Huzha. Manzo Allah ya ce Fadl, karɓi dirhami 3 nan shi ma. Ka ji faraddul zali. Yace ni da na yi, ni na fara ta kaina, wanda duk ya san da wani abu nasa abu na ya faɗa, ya faɗa kuma aka biya. To wanda duk ya san da wani haƙƙin Allah a gunsa ya kawo. Yace gashi.
ومن ذلك
Yana daga wannan dai,
إنه كان وضع 6 دنانير عند عائشة،
a wannan ranar da manzo sallama ya ajiye dirham bi a wato ainihin dirhamai guda 6 a wajen Nana Aisha.
فقال لها: ما فعلت تلك الذهب؟
Sai ya ce da ita: Me za a yi da wannan zinaran ne, wanda dirhaman ko dinaran nan guda 3?
قالت: هي عندي.
Iya indi. A ya Rasulullahi, ba su zan yi a guri na ko ta kwana. Eh, ka san mata da ajiya. Ya ba da kuɗin cefa ne zai tare ki wata kila saboda sayan fiya wata in ka dawo ko?
قال: أنفقيها.
Sai manzo Allah ya ce fitar da su Aisha. Ranar da manzo Allah zai bar duniya. Dirhami 3 ya bata ajiya. Ina dirhaman nan guda wuce a Rasulullahi ajiye su. Eh, ba san abin da zai zo ya ce fitar da su ki baya.
ثم غشي عليه.
Alaihi. Ai yana faɗa mata wannan, tana ba da wannan dinaran guda 3 sai aka gusar, wato ainihin sai manzo Allah sallama ya suma, shine gushiya alaihi.
نعم.
Sai manzo Allah sallama yana kwancen aka ga hannunsa ya faɗi, wato manzo Allah ya suma kenan.
فلما أفاق.
Da annabi ya farfaɗo daga wannan suma.
قال.
Sai ya ce,
أنفقت تلك الذهب؟
Aisha, kin ba da dinaran nan kuwa?
قالت: لا.
Ta ce, ban bayar ba ya Rasulullah.
فدعا بها.
Annabi ya ce, kawo su, kawo su. Fa wada'aha.
في كفه.
Sai manzo Allah ya ce, kawo su. Sai ya karɓi wannan dinaran guda uku.
فعدها.
Manzo Allah ya ƙirga ta.
فإذا هي ستة.
Sai manzo Allah ya ga ashe dinarai guda shida ne.
فقال.
Sai manzo Allah ya ce,
ما ظن محمد بربه؟
La ilaha illallah.
أن لو لقي الله وهذه عنده.
Manzo sallama ya ce, me kuke zaton matsayin annabi a gun Allah ya je wa Allah yana da waɗannan dirhaman guda shida? Me kuke zato? Me matsayin Muhammadu a gun ubangijinsa ya je wa Allah da dinari shida?
فأنفقها كلها.
Manzo Allah ya ce, ku fita da ita, ku fita da ita. Aka je aka rabar da ita. Kai ka ce kana son annabi ko? Me manzon Allah zai ce da Allah? Duniya ce a wuyansa, sakalai ne mutum da aljan da mala'iku duk suna wuyansa, amma ce me zai ce da Allah ya je wa Allah da dinari shida?
ومات من ذلك اليوم.
A wannan ranar manzo Allah ya fati bai komai a tare da shi.
ومن ذلك.
La hawla wala quwwata illa billah. Yana daga abin da ya faru a wannan rana. To ina ga sai kwana na haka manzo Allah ya bar duniya, ya bar duniya. Dabino ba ɗakin sa ko ba kuntata wa kansa ba, haka yake faɗa, martabarsa ce, matsayinsa ne. Yake yi Allah mu so annabi sallallahu alaihi wasallam, mu jarrabu kanmu da ganin girman annabi da kwaikwaitawa. Ba sai ka tsaraita kanka ba, ka yi kadaran kadahan a rayuwarka, ka cire buri mummuna da yake cikin zuciyarka. Allah ya gyara mana.
Amin.
Allah ya gyara mana.
Amin.
Allah ya ba mu imani.
Amin.
Allah ya ba mu sabati.
Amin.
Allah ya ba mu yaqini. Allah ya bar mu da manzo Allah. Cika zuciyarmu da shauki da begen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan wai makwabcin ya rasu.
Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa, Allah ya yafe masa, Allah ya gafarta masa. Duk wanda muka rasa Allah ya gafarta musu. Mai makwacin malam Alhaji Haya na garin iya, shi ma yar uwarsu ta rasu, Allah ya gafarta mata, Allah ya gafarta duk wanda muka rasa. Allah ya kyauta namu ƙarshen. Barka annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.